Ganduje ya yafe wa Mubarak ɗan TikTok. Aisha Najamu da Murja sun yi uwar watsi. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yafe wa Mubarak Unique Pikin wanda aka garkame a gidan gyaran hali a dalilin wani bidiyon barkwanci da ya saki wanda ya ci mutuncin gwamnan a ciki. Da farko dai za mu iya cewa duk mai bibiyar kafafen sadarwa to zai san da wannan labarin wanda fitaccen ɗan TikTok Mubarak Unique Pikin ya saki wani bidiyo akan gwamnan Kano Ganduje wanda ya janyo gwamnan yasa aka kulle shi a gidan maza. Mubarak dai ya yi bidiyon ne a salon barkwanci kamar yadda ya saba, inda yake amfani da salon malamai na jan baƙi da fassara, yayin da wani mai suna Nazifi yake ja masa baƙi shi kuma yake fassarawa domin nishaɗantar da mutane. To a irin wannan salon nashi ne sai yi akan gwamna Ganduje kuma ya kama sunan gwamnan ɓaro-ɓaro a ciki, wanda hakan ya fusata gwamnan ya kuma sa aka nemo Mubarak ɗin tare da mai ja masa baƙin aka tattara su aka kulle su a magarƙama. To bayan faruwar haka ne dai sai 'yan TikTok ɗin suka ta fitowa suna ba wa Ganduje haƙuri akan yayi haƙuri ya sa a fito da su Mubarak ɗin daga gidan yarin da aka kulle su. To da alama dai Ganduje ya ji wannan koke da 'yan TikTok ɗin suka ta yi, wanda a halin yanzu an saki Mubarak ɗin tare da shi mai ja masa baƙin. Amma kafin ku ga yadda aka sake su, bari mu fara ɗan dawo muku da bidiyon wanda ya janyo musu wannan matsalar har suka yi kwanaki a gidan yari.
Hada babun fi Ganduje.
Wannan babi ne da yake magana akan Ganduje.
Huwa Ganduje.
Wato Ganduje.
Alzauju Goggo.
Mijin Goggo.
Waladu Balaraba.
Baban Balaraba.
Alkanawi.
Kuma mutumin Kano.
Wa huwa Ganduje.
Wato shi Ganduje.
Wa fi karamatihi.
A cikin karamominsa.
Huwa al-muhafizun.
Shi gwamna ne.
Yuridin lauma.
Amma mai son bacci.
Walakin.
Sai dai.
Innahu mushtabahu bihi fi uyunil alfuqara fi Kano.
Ya kasance abin zargi a wajen talakawan Kano.
Qalilan min muwaibati.
Kaɗan daga cikin karamominsa da baiwansa.
Falamma ra'ala al'ardi bihi.
Matuƙar zai gani fili to zai ci alabuɗansa.
Me alabuɗa ala gafarta wala.
Eh, muka koma cikin kitabar ra'asu na N'Golo Kante, an ci alabuɗa yana nufin zai sa shi a kasuwa ko kuma ya siyar.
Za a yi hada-hada.
Eh, yawa.
Kafin a saki Mubarak ɗin dai, abokansa kamar su Murja Ibrahim da Idris Mai Wushirya sun yi faɗi tashi sosai domin suna daga cikin waɗanda suka roƙi gwamnan akan ya yafe musu, sannan kuma suke zuwa gidan yarin domin kai wasu Mubarak ɗin abinci.
Mu dai wannan kes na Mubarak sai fama muke kullum akan hanya. Yanzu ga kayan abinci na iri iri. Wannan abu Murja ya zami wannan abu.
Kaddara za mu ɗauka ya zami ni.
Yanzu haka za mu tafi ina ne ma?
Mu ga SS.
S a'a ba an canza musu guri ba yanzu Kurmawa ne ko ina?
Kurmawa can ne wajen gidan sarki ne fa.
Haka zami kin ga yadda kika a bar su ƙauna mu tafiyan mu ma kan mu je.
A'a zan je.
Kin yi fa kyau. Mu tafi restaurant mu hotuna.
A'a wallahi zan je ni dai.
Haba a bar ƙauna.
Wallahi zan je.
Yanzu kayan abincin nan duk shi za mu kaiwa? To amma bari dan take away ko biyu ne.
10,100 dan bura.
Take away ko biyu ne in ɗauka.
To yanzu dai alhamdulillah, kamar yadda muka gaya muku a farko magana ta ƙare domin gwamna Ganduje ya haƙura kuma har an sako su Mubarak ɗin sun shaƙi iskar 'yanci. Ga kuma abin da Mubarak ɗin yake cewa bayan fitowarsu daga gidan gyaran halin.
Bikin gani tare da Officer Gusau, alhamdulillahi komai ya wuce yanzu ma daga inda kes ɗin ya faru yake, duk da dai na san wasu ban sani ba, za ku ji a feji na da abin da ya faru, amma dai ku yi following ɗin Officer Gusau, kuma mun gode da gudunmawar da ya bayar, ya shiga ya fita ya ga cewa komai an yi shi a cikin aminci kuma ba a tozarta mu ba. Wannan shine fejin sa, ku bibiye shi, kuma in Allah da duk wata doka da ka'ida da ya kamata a ce mu mun dinga bi a matsayin mu na yan TikTok zai dinga sanar da mu insha Allah.
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, jaruma Aisha Najamu da Murja 'yar TikTok an yi uwar watsi, ƙawance ya lalace. A kwanakin baya dai an sha ƙawance kamar ba za a rabu ba tsakanin Aisha Najamu da Murja, domin kuwa gaba ɗaya ma Murjar tattarawa ta yi ta koma gidan Najamu da zama, inda ta yi wasu kwanaki a can.
Ga kuma lokacin da Murjan take gidan Najamu, wato lokacin da ake tsaka da cin ƙawance.
Zumo yawa. Yaga yaga man, yaga yaga man, amma dani da talauci kamar Hassan Usaini, ina yi mai saki uku na samu aka sani, amma yanzu na faso na daina hawa tsani su amurja nake kuruciya yarinta yaro bar gadara, akwai kuɗi jikinka amma a fi ka zara, ka daina gudu sauri ma gwara ka saurara, akwai maza gaban ka, ya zaka je ka fara sharatu ma fans da ku nake gadara, yaga man.
Gaskiya an gaya miki gaskiya wannan waƙar. Haba da Allah, haba. Abin ne yana damuna wallahi. Haba, me akai akai Murja? Me akai akai Murja Ibrahim Kunya gaba me ina ɗaukaka me take da shi, me ta aje, me ta waye? Nan yanzu mun yi posting ni da ita gabaki ɗaya yanzu mu kusan mutum 10,000 sun je sun kala, bai fi ni mutum 300. Ku gaya mu wani fim tai, ku gaya mun wace waƙa ce wacce ake kallanta. Na faɗa ki duk abin da zaki na faɗa. Wani abu kika yi wanda za a mun gabaki ɗaya yanzu duk na ne ba a san ni ba. Yi ina ne ba a san ni ba, amma gabaki ɗaya yanzu Murja in ta yi posting ɗaya yanzu a tare da ita fa muka yi posting ɗin gaba ɗaya yanzu mutum 20,000 sun kalla, ni bai fi mutum 300 ba ne suka yi. Ba zai yi ba wallahi. Murja ta zo ta gaya mun gurin wani malami take zuwa ko kuma gurin kin sani?
Na sani, zan gaya miki, na
To shikenan, shegiya ba baƙin halin Murja yayi yawa. In ta zauna da kai ba ta da aiki, ba za ta yi magana kowa ba sai dai kin sani ne ba masifa ta munafuka ƙarya take, bari ta zo na faɗa kuma ba gulma ne ba, ba zai yiwu ba wallahi. Haka kawai mutum wajen 20,000 sun kala abu, ni bai bi mutum 300 ba. Wannan ce iriyar gaya mun Murja wani fim kika yi.
To tun dai a kwanakin baya Murja ta bar gidan Aisha Najamu, inda yanzu kuma ta tura wa Najamun wani sako akan shafinta na TikTok, wanda ya nuna cewa an yi uwar watsi a tsakaninsu, babu wani sauran zancen ƙawance. Wannan kuma da kuke gani shine rubutun saƙon da Murjan ta tura wa Najamu, inda ta ce, ba ni babu ke, kowa ya harkar gidansa, kowa ya tsarin gidansa, dan ba ni babu ke. Ko da yake dama dai an yi wani camfi cewa ƙawance a Kannywood babu inda yake zuwa, idan ma an fara to sai an yi rigima an yi uwar watsi. Sai dai abubuwa guda biyu ne suka fi haddasa rigima a ƙawancen matan Kannywood. Na farko shine gulma, yanzu sai ku ji an ce wata ta yi gulmar wata. Na biyu kuma shine zancen saurayi, wato yanzu sai ku ji an ce wata ta ƙwace saurayin wata da dai sauransu. To bayan dai Najamu ta samu wannan saƙo daga Murja, sai ta mayar mata da martani, ga kuma abin da ta ce mata.
Ke kin isa ki ce ma babu ni babu ke? Kin isa ki faɗi wannan ki ce babu ni babu ke? Ai wallahi biki isa ba. Kin sa na je na cicciyo basussukan mutane, na yi allan kafira, na kakkarɓo abubuwa, kin zo kin tafi, ki zo ki barni da su, wallahi biki isa ba. Kuma wannan abin da kika zo kika barni da shi, wannan da kika zo kika banni da shi, to ki zo ki san yanda zaki da shi. Ki zo ki ɗauki kayanki. Kin zo kin hana ni sakati, ya hana kalli kalli idan shege ji yanda ya jajir saboda uwarsa wacce suke tumbelanta bata nan. To ki zo ki ɗauki abinki, ki zo ki ɗau kayanki, gashi nan. Ke kin isa ma ki ce babu ni babu ke? In sha tunda uwarka ta zo ta ajiye min kai ta tafi ta barka, ba ka da wani amfani. Cikin ɗan kwal uba ma yunwa yake ji wallahi. Alaikum salam. Wallahi za ki gane kuran.